بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشعراء، سورة الشعراء kenan. Makiyatun, Makka ta sauka, إلا والشعراء إلى آخرها. Fa madaniyya, wannan ta Madina ce. وهي 227 آية، aya ce 227. Ita suratul Shu'ara, kamar da ya zo cewa makkiyatun, Makka ta sauka. Kuma abinda ake magana ce ko abin ce magana ciki shine magana na asalin addini, shine tauhidi, tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala, da kuma tabbatar da risala da manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzanci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da magana cewa idan an mutu za a yi tashin kiyama. Kamar dai sha'anin surori makiya wadda ta yi damuwa da wannan abubuwa, tabbatar da tauhidi, manzanci da kuma manzanci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato abu ne guda biyu, ita risala kanta da kuma zama shi manzon Allah manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine janibin aƙida da kuma asalin imani. Idan muka shiga cikin suratul Shu'ara, za mu ga cewa ta fara da magana shi Ƙur'ani kan shi. Ita suratul Shu'ara ta fara da magana shi Ƙur'ani kan shi, wanda Allah ya saukar da ya zama shiriya da shiryawa ga halitta ga baki ɗaya, kuma wanda yake shine kaɗai maganin ciwar na mutum, shine ciwar mutuntaka. Kuma ta faɗi matsayin mushrikai na wajen yadda da Ƙur'ani ko rashin yadda da shi. Ta tabbata mushrikai suna jayayya da Alƙur'ani, kuma sun ƙaryata shi tare da bayyana ayoyin shi da kuma haske da ɗaukaka, dalilai na cewa Ƙur'ani littafi ne na Allah. Kuma sun tabbatar da cewa ba mai iya kawo Ƙur'ani in ba Allah ba. Amma ta kai ga cewa su kawo aya guda, in suka kawo aya guda kamar Ƙur'ani sun yi kayi, ba magana yaƙi, ba magana jayayya da su. Suka ce to ai da ba mu ga dama ba, amma abin Ƙur'ani a kawo wata mu'jiza banda Alƙur'ani, a mai da duwatsun Makka su zamo zinari, ko kuma a jaye duwatsun Makka su riƙa yin noman rani da damana da dai sauransu, ko a zo da tsani, manzo Allah ya tattaka ya hau sama ya je ya gana da Allah, Allah ya takai da mala'ika ya biyo shi, in ya faɗi magana ce ina zanne Allah ya faɗa mishi, ina zanne Allah ya aiko shi. Wannan dan tsaurin kai da kuma girman kai sun ɗauki kansu wani abu, to kuma ba wani abu ne ba. Sannan ita wannan sura ta yi magana wasu daga cikin manzannin Allah masu girma, waɗanda Allah ya aiko don su shiryar da 'yan adam zuwa ga hanyar shirya. Ya fara da maganar kissa Annabi Musa, abokin maganar Allah, wanda Allah ya aiko. Allah ya faɗi abin da ya gudana tsakanin shi da mai yawan shishige nan, mai tsaurin kai, shi ne Fir'auna. To abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Fir'auna na mai da magana da kuma kai kawo na tattaunawa da jayayya cikin sha'anin ma a tabbatar da cewa akwai Ubangiji jalla wa'ala, da kuma cewa shi Fir'auna ƙarya yake, ba Ubangiji ba ne, balle ya ce wa ana rabbukumul a'la, ni da Ubangiji kuma fi ɗaukaka. To abin da ya gudana na wannan artabu tsakanin Musa da Fir'auna duk wannan aya ta yi magana a kan shi, kuma ta kawo abubuwan da Allah ya ƙarfafi Annabi Musa da su na hujjoji waɗanda yake suna karya ƙashin bayan ƙarya da ɓata. Sannan kuma cikin ƙissoshin nan dai da wannan ƙissa, Allah ya kawo abubuwa masu kai matuƙa zama wa'azi da lura na abin da yake shine abin da ya raba tsakanin imani da kuma shishige na ƙetare iyaka. Bayan ƙissa Annabi Musa kuma ta kawo ƙissar Khalilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salam, da kuma matsayin da ya ɗauka Dangane da mutanen shi da kuma abin da ya gudana tsakanin shi da baban shi na maganar bautar gumaka. Kuma Annabi Ibrahim ya bayyana musu da hujjoji masu ƙarfi wanda yake da hasken bayani, saboda su mutanen Ibrahim sun kai matuƙa cikin wayewa da ilimi, har suna da ilimin taurari. Shi yasa Annabi Ibrahim yake kawo musu hujja wadda har suka tabbatar da cewa ba su da wani abin za su dogara da shi na tabbatar da bautar gunki gaskiya ce, musamman irin hujjar da ba cewa ya da hankalinku da iliminku da wayewarku kuka bauta abin da yake ba la ya saba wa la ya wa la ya guni an kun min Allah shay'a. Ku bauta ma abin da ba ya ji, ba ya gani, ba ya da amfani, bai da cuta, kuma wanda yake duk irin hankalinku da iliminku duk ku gane haka nan ba. Sannan ya kawo hujjoji ba tabbatar musu cewa Allah Ubangijin talikai wanda amfani da cuta, rayawa da kashe su tabbata ga hannun shi, shi kaɗai ne abin bautawa. A wannan sura, suratul Shu'ara, ta yi bayani dangane ga su wane ne almuttaquna, masu tsoron Allah, su wane ne algawuna, batacci wanda ba su ya Allah, ba su tsoron Allah, su wane ne masu arziki, su ne almuttaquna, su wane ne al'ashqiya, su ne algawuna. Wata bayanin makoma kowa daga cikin almuttaquna da algawuna gobe kiyama. Sannan kuma ta ci gaba da kawo labaran annabawa irin Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu alaihi wassalatu wassalam. Kuma ta yi bayanin al'ada Allah subhanahu wa ta'ala cikin mu'amala da masu karyata manzannin shi, wanda yake wannan bayani ne da Allah ka mu'amala da masu karyata na halaka su da tsayar da manzanni, yana bayani ne ga ɗaukakar sha'anin shi ƙur'ani don ƙara girmama sha'anin shi da kuma yin bayani ga inda ya hito wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi ya halitta, shi ya san komai da komai. Da haka ga maza Allah ya zo zamanin ƙarshe, kuma bai ce makaranta ba, bai haɗu da malamai ba, amma yana ba da labarin abubuwan da yake sun faru tun farkon halitta, tun ma kamin halitta. Wannan na ƙara bunƙasa da kinkin da cancanta lamarin Ƙur'ani cewa daga Allah yake, Allah ne ya sauko da shi, kuma mala'ika Jibril ar-Ruhul Amin shi ya saukar da shi ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya bashi ikon ya yi bayanin abin da aka zuciyar shi da harshe na Larabci mabayyani. Ƙarshe sura ta kammala da yin raddi ga masu kiran ƙarya mushrikai cewa wai Ƙur'ani wasu shaidanu ne ke saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya cika da abin da ya fara da shi don a samu dacewa tsakanin farko da ƙarshe, wanda yake kayantarwa cikakka ta tabbata cikin an fara da magana kuma an kammala da ita, sannan ba a samu bambanci da saɓani ba tsakanin farkon da tsakiyar da ƙarshe. An ce ma wannan sura suran mawaƙa, saboda cikinta Allah ya ambata labarin mawaƙa, kuma wanda ya zo don raddi ga mushrikai masu cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne. Shi yasa Allah ya kawo maganar mawaƙa da ya tabbatar cewa manzon Allah bai kama da mawaƙi ba, Qur'ani ba waƙa ba ne, bai ma yi kama da waƙa ba, saboda ya ce su mawaƙa suna zama cikin ƙarya da ƙagen ƙarya. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, alam tara anna fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la illa alladhina amanu. Cewa su mawaƙa ne ba mu'minai ba, to batacci ne, kuma mai bin mawaƙa wanda ba masu imani ba suna cikin bata da ɗimuwa. Kaga Qur'ani da manzon da zo da Qur'ani kenan alaihi salatu wassalam ba mawaƙi ba ne, shi Qur'ani ba waƙa ba ne. Wannan a dunkule abinda wannan sura ke magana kan shi kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasimim. Tilka ayatul kitabil mubin. Tasin mim. Allahu alam bi muradihi bi dhalika. Allah shi yasa abin da kuma da za ɗin nan da sin da mim ɗin nan.
الحروف المقطعة في أوائل السور من أسرار الله التي أصدق ما يقال في تفسيرها الله أعلم بمراده بذلك. Shi surorin nan muqatta'ai, harufa muqatta'ai, farkon surori za a kaga shi kaɗai da da musu hannu si, wato sin, mim, mim, al-huruful muqatta'a kenan da Allah yake kawowa farkon surori. To yana daga cikin asirrai na Allah wanda mafi gaske abin da za a ce cikin bayanin ta kawai a ce Allah shi ya sa abin da yake nuhi da aje waɗannan harufa a waɗannan wurare. Duk abin da za ka faɗi za ka ce ƙila kaza, ƙila kaza, wanda zai faɗi a ce tabbas shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba, tunda bai faɗi ba duk abin da zai faɗi fahimta ta yi, kuma yana yiwa ba ya dace da abin da daidai ba. Za ka ce Allah shi ya sa abin da yake nufi. Awwalu tawilatin, malamai sun ta tawilola dangane ga waɗannan haruffa. Wata kallamu bi ishara, su yi magana har da isharori. Bai da anna kulla zalika, bai da illa an shi ne bai da anna kulla zalika al-ahsan fihi an yuqal Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Sai dai mafi kyawun abin da za a faɗa duk da ƙoƙarin da magabata suka yi, mafi kyawun abin da za a ce Allahu alam bi muradi bi zalika, abin ma Allah sani, Allah shine masanin, ba wai shi ya sani ba, a'a shine masanin manufa ce da waɗannan haruffa a waɗannan wurare. Duk da haka Shehu zai kawo wasu daga cikin abubuwan da magabata suka faɗa, za a gane ba wai dan bai sani ba ne, a ce wanda ya duk abin da za a faɗa a ce Allah ɗaya sani ya yi, a gane ito lallai haka ne kuwa. Kano sun ce ɗaɗin nan Ɗuru Sina aka bi, dutsen Ɗuru Sina. Sin ɗin nan Al-Iskandariya, mim Makka. Ko cikin Kuɗabi za a ga wannan bayani. Daga cikin su kuma akwai da ya ce ɗaɗin nan duba, shajaratu duba, duba ta cikin aljanna itaciyar nan. Wasin ana nihi wai Sidratul Muntaha, magarin tukewa. Mim ana nihi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shi ma Qurtubi ya kawo shi. Kamar yadda muka ce mu ba mu buƙatar sai Shehu ya ce littafi kaza ya ce kaza, a'a, ko ga ilimin zamani don da aka ce profesa in yi magana ba buƙatar sai ya ce wuri kaza ya gani, in ma ya ga dama ya faɗa to taimako ne ga shi wancan cewa profesa ma ya ce abin da aka ce kaza daidai ne. Shi ake ce ma masani wa al-ustaz, masani wanda yake duk inda aka ce maka profesa da ilimin wannan ɓangare zai narke ko ya ƙone, in an ka tsannar da kai za ka maimaita shi kuma za ka gyara duk abin da ya karkace a ciki. To Shehu sha professor filosofi, da haka Shehu bai buƙata duk tafsirin da ake da hadisai da ke ciki da kisoyi da komi ba research ba su yake ba, riƙe yake da takardun Asiyudi, Jalalaini, yana riƙe da su. Duk abin da ka gani na lokacin yake zo mashi, lokacin Shehu yake bayani. Bima fil kutubi qad yati wa yati bima lam yati qattu bihi kitabu. Shehu zai kawo maganar da yake littafi ya kawo ta, kuma zai kawo maganar da yake tun da ake har abada littafi bai kawo ta ba, bai kawo ta. Ko hadisai, shi mai rubuta wannan ya ce to iyaka ƙoƙarin da ya samu wajen hadisi 6,000 wanda yake ya gano inda suke, amma wasu kuma yayi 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 Allah bai sa ya gano inda suke ba. Haka sauran ulum da ke ciki, wasu ya gano inda suke, wasu kuma bai gano ba, kuma da ji ka san gaskiya ne. To da haka dan mun ce Qurtubi ya ce Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil ya faɗa, eh gaskiya ne, ya dace Shehu ya kawo, kuma in akwai gyara Shehu zai gyara mashi, kuma dole ya karɓi gyaran da yana nan. Allah ya saka masa alkhairi. Wa minhum, daga cikin su akwai man qala, wanda ya ce ɗin nan tayranu himamil arifi ila al-hadara, Allah na ishara ga tashin himmomin arifai kamar tsuntsaye da suke kewaye da cike da wajen hadara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sin ɗin nan sayrul muridina, tafiyan muridai zuwa hadara Allah subhanahu wa ta'ala. Mim ko ce mashiyul abidi da zuhad, Tahiya ta masu bauta Allah da masu kuma gudun duniya. Wannan Ruhul Bayan ma ya kawo shi. Hurufin muqatta'a, harufan nan da Allah ke kawowa guda guda, majmu'uha 14 harfan. In an tattara su duka harafi 14 ne wanda Allah ya amfani da su a wurin kawo su farkon sura muqatta'a. Ya jima'uha qauluka, cewa kana haɗa cewa sirrun hasinun qada kalamu, daga sin ra ha ƙarami sadiya nu'ara kan mai ruwa da musu hannu a yan baki ofi kaula lamu alif mim ha, su ne ake ta jujjuyawa. Wani wuri a kawo ɗaya, wani a kawo biyu, wani a kawo uku, huɗu, biyar, shidda zuwa bakwai. To ana bayani su, kuma shi zai bayani kowane harafin da aka kawo. To akwai wata wadda ke kalma ce, ɗan harafi guda ne akwai kalma guda, ɗan harafi biyu ne akwai kalma biyu, ɗan uku ne haka. Kuma kowane Shehu ya yi bayani, kuma za mu ci wurin cewa ga sirrin da ya sa aka kawo su haka nan. Min al-huruf as-sin, daga cikin harufan nan akwai sin kama huna, arra, ha, sad, ya, nun, qaf, da, ayin. Wa majmu'ul huruf allati fi hadhihi as-suwar bid'atun wa sab'una harfan. Dukkan matattara harufan da ke cikin wannan surori za ka same su harafi ne 70 da ‘yan kai zuwa 79, bai kai dai 80 ba. Adadin shu'abil iman, kuma shi ne adadin rassa na imani. Tilka ay hadhihi ayat, waɗannan ayoyi da muke karanta muku, ayatul kitabi, ayoyi ne na littafi, shi ne alqur'ani. الدليل على أن الحروف لا يعلم معناها حقيقة إلا الله تبارك وتعالى تلك آيات الكتاب. Shine wa dalili cewa wannan harufa ba wanda ya saba na su haƙiƙa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta tilka ayatul kitabi hiya ayatul qur'an al-mubin al-muzhir lil haqqi min al-batil, wanda ka bayyana da gaskiya daga ƙarya. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Allah ka tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi manzon Allah alaihi salatu wasallam, in an ka ce abu to ya kama kenan, bakin rai bakin ba. Da aka ce raya dare, sai da kawawu suka dinga jini suka tsatsage saboda an ce ya tsaye da dare. To haka an ce ya kira mutane zuwa ga Allah, su ba da gaskiya zuwa ga Allah, to jin ya kai dole ma kowa sai ya imani. Dan ba a yi imani ba sai ji kamar ya haɗa rai. Shi Allah ce kai sauƙa ma kanka, ni ba na ce dole sai sun ba da gaskiya da kai ba, cewa ne faɗa masu abin da na ce. In ka faɗi ka gama naka aiki kuma ka biya. Dan ba su ba da gaskiya ba, banne da su, wannan tsakani na ne da su, ba aikin ka ba ne. Shi ne ce a bawan Allah Muhammadu, ya Muhammad, la'allaka baqi'un nafsaka, halan kai mai kashe kanka ne gamman dan bakin cikin Allah ya kuno mumini, wai mutanen Makka ba su ba da gaskiya da kai ba sallallahu alaihi wasallam, su ne mani rashin kunya, su ne mani takakka, ko na ƙyale su. Da haka takaici ya ishe ka, ka sauka ma kanka. La'allaka baqi'un nafsaka, kashe kanka za kai, Allah ya kunu mu'minan, ba su ba da gaskiya ba, wannan ba aikin ka ba ne, kai dai ba kayan naka ba, banni da su. الرسول manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min shiddati rahmati bi ummatihi, saboda tsananin rahama ta tausayin shi ga al'ummar shi, wa shafaqati bihim, da tsananin tausayin shi da su, kana harisan ala imani, ya zama mai tsananin kwaɗayi kan su yi imani, hatta annahum hassu ta kai ga idan sarrafu an majalisi biduni imanin, in suka juya daga mazaunin shi ba da sun ba da gaskiya ba, yusibuhu gammun azimu, sai tsananin bakin ciki ya same shi mai girma. Haka yake hatta atabahu alhaq, ha Ubangiji ya zarge shi, annahu la yaqtul nafsahu hirsan ala imani. Kai da Allah sauke maka, ka kashe kanka dan kudan su imani. Kuma kaga ai wannan Zargi ne amma faɗa ne na so da tausayi. An yadda ya kai matuƙar tsayawa da abun da an ka ɗora mashi har zai wuce abun da an ka ce, shi ne aka ce mun ji mun gani mun gode, amma sassauta ma kanka. Da haka ba wai faɗa ba na cewa ya yi laifi, ya matsa ma kan shi don son a ga cewa dai an gamsu. Jiko sake kwanan shi 30 a Da'if ɗin nan, kwana 30 ya yi yana biyan mutane guda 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 yana wa'azi, ko mutum guda ba samu ya ba da gaskiya ba. Ranar zai hito gare ya gasu Abu Yali, yana ganin tun daga har sun san akwai Allah, suna ɗinka rigar Ka'aba da Allah suna da imani kila, kuma cikinsu akwai mai auren bakwarin sha, kila wannan zumunta ta yi amfani. Da ya tsaya ya kira su zuwa ga Allah, suka yi mai izgili na wulakanci, kuma suka sa yi kaska suka donga jefa shi, haka mai rutse a kofi ne cika da jini. To amma duka abin da yaka gani, Allah ya aiko ni da wannan sako kuma ga ni ban cancanta da shi ba. Yaushe nika zuwa in yi kira zuwa ga Allah a wata guda ba wanda ba da gaskiya, inda na iya da sun yi imani. Lalle Allah ni an ban iya ba, ba Allah adda laihi ba, ba mutane adda laihi ba, shi adda laihi kila bai iya ba ko ku bai yadda ya kamata ba. Wato kamar da Annabi Musa ya ce fa arsil ila Harun, a aika annabi Harun ko afsahu minni lisanan, ya yi da fasaha harshe. To kamar kusa haka da maza Allah ya ce Allah in ka gani ba da iyawa to a sa mai iyawa dan dai a samu a biya buƙata abin da ake buƙata ya Allah. Ƙarshe ka ce Allah ka kuka ka zama da Allah ya fala ubali. To Allah in dai ba kai fushi da ni ba, to dai duk abin da ya faru gare ni abu ne mai sauƙi, ban damu da shi ba. To irin wannan dai kaga ba wai an ga laifin shi ba ne, a'a, don Allah ka iya kai ka sauka baka ka sassauta. Hatta ataba al-haqq anhu la yaqtul nafsahu hirsan ala imanihim, yalzamu tariqata al-i'tidal, wato ya lizumci sesi sesi tsakiya, ba dai a faifaye ba, kai ya matsa maka lalle dole ya damu, tunda Allah ya yi shi ra'ufur rahim, in ya ga wani zai fada wuta dole ya damu. To amma kuma ya sauka maka ne cewa haka mahalicci ne yake so kuma ya fi shi tausan shi. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Yace za ka kashe kanka ne idan bakin cikin ba su ba da gaskiya ba, to ai mu abba musu ba. In na sha da mun so, in mun so da zira alaihim ayatan min sama, sai mu saukan musu da aya daga sama, fazalat anaqum, sai wayayensu su zama khadi da ba su kaskantar da kai da ha gare ta, sai mu aiko da abin da dole ma su yi imani su ba da gaskiya. To ba mu so ba. Ka sani ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-imanu bi yadillahi tabaraka wa ta'ala, imani hannun Allah yake tabaraka wa ta'ala, ya hadi man ya sha'u, shi ka shiryar da wanda ya so ya shiryar da shi. Wa dalalu kazalika, shi ma bata da bacewa da batawa kazalika yana hannun Allah, Allah na batar da wanda yake son batawa ne. Law sha Allahu imanahum jami'an, da Allah so imanin mutane duka baki ɗaya, la anzala ayatan fa khada'u laha, da ya saukar da aya kuma dole su kaskastar da kai su bi ayan nan su ba da gaskiya, wa aqarru, su yi furuci su tabbatar da ita, wa amanu, dole su ba da gaskiya. Walakin nahu lam yasha, sai dai shi Allah bai so su da imani ba, dan haka ba za su imani ba, kuma su ma ba laihin su ba ne, ni kuma ba ni laihi ni Allah, to kai kuma kayan naka aiki, to ina magana kuma bakin ciki da kashe kai. Hadha ma'ana, wannan kuma shine ma'ana walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Ubangijinka Allah ya so da duk wanda a cikin ƙasa dukkan su sun ba da gaskiya sun masu imani. Walakin lahu lam yasha, sai dai Allah bai so haka ba. Tun farko ba ya yi wuta ba ya aljanna, kuma sai da ya rance la amla anna jahannam, ya rance da zati da sai ya cika wuta makil. To mutum na imani kuma kai shi wuta? A'a. To aka tun nan ashe ya huɗu cewa zai marasa arziki kafirai waɗanda da su ne yake rantsuwar sai ya cika wuta. Sha'a yumina ba'dun wa hum ahibba'u, Allah tun farkon halitta ya so Ba'alin mumin, ba'alin mutane su yi imani, su ne masoyan shi. Wa an yakfura ba'dhum a'da'u, ya so ba'alin mutane su kafirce kuma su ne makiyan shi. Masoya ne ya yi masu gida aljanna, makiyan ma ya masu gida shi ne wuta, kuma ya rantsa sai ya cika su. Sha an yakuna ba'dun nasi atba'al anbiya was salihin, Allah ya so sashen mutane su zama mabiya annabawa, mabiya salihai, su ne waliyai bayan Allah. Wa ba'dun akhar, kuma ya so sashen mutane ne su zamo atba iblisa wa shayatin, mabiya iblis, mabiya shaydanu, shayatin insu wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. وما ياتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. Kuma da ɗaya haka suke tun kahin ma kai ba aiko ka. Min zikirin min rahmani, wani a zikiri daga Allah mai rahama, wa ma yatihim, bai zo musu muhdasan abun samkawa, illa kanu mu'ridina an, sai su zama masu bijirewa daga barin shi. Kullama hadasa nuzul ayatin aradu anhu, ko da yaushe saukar wata aya ya faru, za a ga sun bijire, sun ba da baya ga barin biye shi. Faƙar kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bi yastahzi'un. Faƙar kazzabu, to mun ji kar kazzabu bi, sun karanta Qur'anin, ba shi kenan ba, amma su jira, fasayatihim anba'u ma kanu bi yastahzi'un. Ƙarshen abun da aka zamo, abun da suka zamo suna izgili da shi, ƙarshen abun da zai same su, fasayatihim, da sannu zai zo musu tabbas. Wato ba su sha banza ba, su jira. Walakin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sun karyata ba, eh to, amma Allah Tabaraka wa ta'ala sayurihim aqibata zalika, zai gwada musu ƙarshen wannan abu mara kyawu. Awalam yaraw ila al-ardi kam anbatna fiha min kulli zawjin karim. Awalam yarau, ba su yi kallo ba, ba su yi dubi ba, ba su yin dubi illa ardi, zuwa ga ƙasa, ba su dubi ƙasa ba su gani, kam ambatna fiha, ay kasiran ma ambatna fil ardi, mun tsirar da abubuwa da yawa a cikin ƙasa, min kulli zaujin, da kowane nau'i, karimin, mai kyawu, shine min kulli nau'in min anwa'in nabatati karim, mun tsirar da kowane irin nau'i kyakkyawa daga kowane irin tsiri. Kaga gona guda ce, ƙasa guda ce, ruwa guda za a yi, amma a shikka rake ta yi, a shikka tashi ya yi, kuma duk da ruwa guda kuma gona guda, aiki guda za ka yi. To ashe shi ma Qur'ani ya sauka, mumini zai zama mumini, kafiri da munafiki ma za su zama kafirai munafikai saboda wannan Qur'ani. To ba ka diba aka gani. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa al-arda wa ahdasa fiha nabatatin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa, ya farar da tsirrai a cikinta. Wa nabatatu azwajun, tsirrai kuwa iri-iri ne, fiha karim wa fiha gairu karim, akwai na ƙwarai mai kyau, akwai mugu a ciki. Wa karamu nabatil ardi, mafi girma mafi kyawun tsirin da ƙasa ta tsira shine Adam wa Hawwa. Ba da ƙasa an gaye shi ba, aka ce ma nabatun min nabatatil ardi. Ita kuma Hawwa da awaza ta aka yi, ita ma nabatun min nabatatil ardi. Duka mana duk da ƙasa aka yi, saboda mani tataccen kulasa abinci, abinci kuma da ƙasa yake. Dan kaga in ka shikka iri, to ba zai tsiro ba sai ya ruɓe ya zama ƙasa. Bayan ya ruɓe nasu sai ga wani abu ya to ciki, ashe ba kwa da ka shika ba ce, kawai dai sababu min al-asbab. Allah ya sa ba zai tsiri ba sai da wannan sababin. Shikenan in ka shuka dawa za ta ruɓe ta koma ƙasa, Allah ya hidda tsirin da ya kaso ya hitar, kuma za a gan shi kunnuwa haka, amma nan wurin akwai gari ciki, akwai dusa, akwai kari, akwai toto, akwai talkajiya, akwai komi, akwai soshiya, akwai komi ciki, amma ga ka gan shi kamar ɗan hirkakin haƙi haka. To haka ɗan adam yake, iko ne kawai na Allah, ba wai aikin ka ba ne, ba kuma aikin mutane ba ne. Na'am, likaramihim, saboda karimcin cirin Adam da na Hawwa, waladul anbiya, kaga sun kahi annabawa, wal auliya, sun kahi waliyai, Wasalihin, da bayan Allah managarta. Nabatun tayyib, kaga tsiri ne na kware mai daɗi, mai kyawu, mai albarka. Faman kana mu'minan billahi mudi'an lahu fa huwa nabatun karim. Cikin mutane ɗiyan Adam, wanda ya zamo mai imani da Allah, mabiyin Allah, ya zamo ciri kyakkyawa mai girma. Wa man kana kafiran billahi asiyan lahu fa nabatun la'im. Wanda ya zamo ko ya kafirce ma Allah, yana sabo Allah, ya zamo mugun ciri wanda yake koma baya. Wannabatul karim kasirun, to tsiri mai kyau shine muminai salihai suna da yawa. Inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Inna la'ayatan, sanadai haƙiƙa aya, dalalatan mai shiryawa ko shiryawa, ala kamali kudrati, akan cika ikon Allah ta'ala ya tabbata cikin wannan abin da ake gani. Wa ma kana aksaruhum, amma dai mafi yawan su ba zama ba mu'mini da mu'minai, fi ilmin lahi, cikin ilimin Allah ta'ala. To duk wanda Allah ko ya san bai da imani ba zai yi shi ba ko har abada. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, lahuwal aziz, tabbas shine mabuwayi, ay dhul izzati, mabucin girma da buwaya. Yantaki min kafir, zai yi azaba ga kafir. Shi intiqam kamar azaba ta ɗibar ta kai shine intiqam. To Allah bai takaicin kowa, amma dan ka gane azaba babu sauƙi cikinta, da haka ya ce yantaki, yana yin azaba intiqami ga kafirai. Ar-rahim, mai tsananin rahama, yarhamul mu'minin, zai rahama ga mu'minai. Kaga in wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, saka ta ganin shi a wannan sura, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kaga wajen wasu ka kibiya annabawa, lahuwal azizu, masu biya annabawa, lahuwar rahim. Karara fi hadhihi al-aya fi kulli qissati bil qissati al-atiya, an karrara ko Ubangiji ya karrara wannan aya ta wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim cikin kowane labari daga labaran da za su zo na annabawa da al'ummominsu. Zakara tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata anna aktharan nasi, cewa mafi yawan mutane, laisu bi mu'mini, ba mu'mine ba ne, cewa ma kana aktharuhum mu'mini. Wa sawa'un qaumun nabi sallallahu alaihi wasallam aw ghayruhum, duk ɗaya ne cikin mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ma waninsu, ma kana aktharuhum mu'minin. Ayatullahi bahiratun, ayoyin Allah masu haske ne wanda ka rinjaya hankali, dole masu bayyana. Laula qudratullahi wa mashi'atuhu an yu'mina ba'dun wa yakfura ba'dun la amana jami'un nas, li'anna al-ayati zahiratun. Yace ba dan kudura ta Allah ba, bayan mashi'a ta Allah ta riga cewa sashe ne za su ba da gaskiya, sashe su kafirce, da dukkan mutane sun yi imani da Allah, saboda ayoyin da Allah ya bayyana wanda yake mabayana ga kowane annabi. Wato ba magana ban gane ba, ba magana ban fahimta ba, a kawai rashin arziki dai ne. Walakin sai dai Allah adalla man sha'a ma'a zalika hum akthar, ya batar da wanda ya so batawa tare da bayyana hujjar da yake ta wuce a ce ba gane ba, kuma su ne mafiya yawa, dan Allah ya gwada girman wadata shi. Da wani abu ne sai a yi mumine da yawa, da amfanin Allah ake da imani. To amma saboda gwada girman wadata sai yasa kafirai suka fi musulmi yawa, suka fi su iko, suka fi su dukiya, suka fi su samun dama. To zo su yi su hana abishi ba su iyawa. Don haka sai kafirai da butulu da munafikai da yawa, ya mumine ɗan kaɗan wanda yake kuma duk da haka su adadin jayi. Aksarun nasi, mafi yawan mutane, gairu mu'mini, ba mu'mine ba ne. Da yana aksarun nasi, to me yasa haka? Ce saboda mafi yawan mutane la yaqilu, da mahaukata ne, ba su da hankali. Aksarun nasi la ya'lamu, mafi yawan mutane jahilai ne, ba su da ilimi, ba sani ba. Takarrara fil Qur'ani hada, wannan ya karraru a cikin Alqur'ani.
Cewa laisa indahum ilmun, mutane mafi yawa ba su da ilimi, laisa indahum aqlun, mutane mafi yawa ba su da hankali. Fali hada laisa indahum imanun, rashin ilimi, rashin hankali da rashin lura da rashin ganewa shi yasa ba su da imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, ka sani hakika Ubangijinka shine mabuwayi wanda yake yin azaba ga wanda ya kafirce mishi, kuma shine mai tsananin rahama wanda ke rahama ga wanda ya bi shi. Ya ce huwal galibu, Allah shine marinjayi, gairul magalu, ba a iya rinjaye Allah. Almuntakimu, wanda ka yin azaba min ada'ihi, ya azaba ga makiya ne, da auliyaihi, ga masoya ne, fi dunya wal akhirah, wato masu ƙin shi wajen ƙin waliyan shi a duniya da lahira, to sai Allah masu tsananin azaba. Ya musu azaba fi duniya, duniya, bi hilakihi a ada'a awliyaihi, da halakawa ce makiya waliyan shi, wa fil akhirati billah, da kuma lahira ya yi masu azaba da sa su ta su makiyan waliyan Allah. Wa rahim, Allah shine mai tsananin rahama bi auliyahi, ga masoya ne masu imani da jin tsoron shi, bi nusratihim fid dunya, da taimakon su a nan duniya. In dai kaga an sha wuya to babu ko imani, amma in dai da imani to Allah ko zai taimaki masu imanin duk wanda abu ya cakuɗe ƙarshe ne Allah shi ne zai ba su nasara ga maƙiyansu. Shi ne Allah mai ɗanɗan rahama ne ga masoya ne da taimakon su fil duniya, wa ikramim, da girmama su, fil akhirah, lahira, bil jannati, aljanna. Wa iznadi rabbuka Musa an itil qawma zalimin qawma fir'auna ala yattaqun. Zai shiga ba da kisoshin annabawa kamar yadda aka ci ya fara da kissa artabun da aka yi tsakanin Musa da Fir'auna. واذكر يا محمد لقومك صلى الله عليه وسلم كأنبتا متانك إذ نادى ربك موسى سند النبي سند أبنجنك Allah ya kira Annabi Musa. Ta karanta Qur'ani qissatu Musa Fir'aun. Za ka ga cikin Qur'ani an ta maimaita labarin Annabi Musa da Fir'auna, wani wuri a kawo shi da yawa, wani wuri a kawo kaɗan, wani wuri a ɗan tsakuro, wani wuri inda ake so a ɗauki wata aya ko wani gargaɗi, wani wuri kuma da a ɗauko wani. To an ambaci labarin Musa da Fir'auna da anna Fir'auna ala kufrihi wa jabarutihi kana hadikan labiban fa ahabba Allahu qissatahu. Saboda shi Fir'auna duk da kafirce shi da jabbaranci shi, labari waye mana yawa jama'a, surutu ya mana yawa saboda Allah. Shehu na cewa shi Fir'auna duk da zaman shi akan kafirci da jabbaranci, kana hazikan, ya zama mai hazaƙa, tsananin wayo da hankali, ba a cimma Fir'auna ba, labiba, mai tataccen hankali. Yan an kula zai kawo sanda ake ta artabun nan, shi ba ta kan shi yake ba, a'a, ku mutane ku muke so mu ceta daga sharrin wannan da ya zo ya ce shi annabin Allah ne, ba dan ni ba ni, a'a, ku ne muke. Kamar yanzu mutane shugabanninmu 'yan siyasa, har abada bai cewa jama'a na so ku zaɓe ni dan ya zama shugaban ƙasa, dan in kwashe dukiyarku, in mai da ku bayina, in mai da, ba zai ce haka nan ba. Ko da so ku zaɓe zama gwamna saboda in hi ku kaza, in hi ku kaza, in ƙwace kaza, a'a, kawai ƙasa tattalin arziki ya lalace, za mu zo saboda mu ceci ƙasa, mu cece ku, mu gyara ilimi, mu gyara lafiya, mu gyara komai. Za ka shi ba dan shi ba, shi a'a, shi bai da buƙata. Wallahi in dan ya samu wani abu ne, me zai da mulki, me zai da kuɗi, me aka yi da shi? To me kawo ka shiga daji, me kawo ka kin kwana, me kawo ka wahala? Allah ya kuka yi. Sannan kuma duk in an gama sai ka ji kuma artabun da aka yi dai kansu dai sun ka gina ba talakawa ba. To haka Fir'auna nan suka samu, ba ka samun kafiri mai wayon siyasa irin Fir'auna. In ya ga za a kure shi, Sai ya kawo da kai ga wannan magana, sai ya ɗauko wata wanda ke tafi wannan girma, sai mutane hankalin su ya bar wannan da za a kore shi, sai a koma ga har abada ga cewa shi ba dan shi ba, in dan ta mu sai mu ƙyale ku, to me zai same mu? Ko wani abu kai muna da abubuwa ƙasashen waje, muka tafiya mu da mu da iyalin ba za mu dawo ba, ku ina za ku? Da haka nan ku taimake mu don mu gyara ƙasa. To ko mamaki da wannan fati da wannan fati, kowa abin da yake so ya taimake mu shine gyara tattalin arziki, ya gyara lafiya, ya gyara ilimi, ya gyara kaza. Shi ma wannan haka zai. In ka ga wani ya yi wani, to ya yi na hankali, irin wanda ya zo ya ce in kuka zaɓe na zama shugaban ƙasa komi zai yi yalwa, har ma sai jama ku famfo na hura, saboda ya zo Sokoto da Zamfara zai mana famfon hura. To inda famfon ruwa ya kuwa ya kaji za ka yi famfon hura, sannan ina za a yi da inda za a ce a aji hura inda za a dinga turo ta. Amma kai kuma talaka ko ka san an mai da kai wawa, sai ka yarda saboda tsammanin caki da Allah ba shi sa'a. Amma dai kullum lahiya shugaban kasa ya kullum da lahiya sai an kai shi waje. To inda ba a yi asibitin da za ta tsare shugaban kasa ya lahiya ba da gwamnati ba, kai talaka wa iya baka asibiti bai tsare ka. Shugaban kasa da shi zai yi, gwamna shi zai yi, amma bai da asibitin da za ta ba shi lahiya a cikin ƙasa ta sai an ce waje. Dan ya ce zai gyara ilimin lahiya, ya za a yi ka yadda ilimi ɗa ne bai yadda ya karatu Najeriya ba, yana waje. Dan ya ce ɗanka zai gyara makaranta, ai ka san magana ce kawai, ya gyara makarantar nan ɗa ne ba sai ya ce waje ba da dai sauransu. To shi ne Fir'auna saboda tataccen wayo da an gare shi, ba mu cewa hankali, dan hankali ne bai gwada mai shirya ba. To fa ahabballahu qissatahu, dan haka Allah ya so ba da labarin Fir'auna ya zo da yawa cikin Alkur'ani. Kuma ga sai a lura cewa ashe tsananin wayo bai hidda mutum sai dan Allah ya hidda shi. Da khilafi Namrud, sabanin Namrud, kana ahmaqa, shi Namrud wawa ne, balidan tabbali, la ilaha illa shay'an, ba abin da ya sani. Kaga da Annabi Ibrahim ya ce mishi Allah shi karaya matacce, kawai sai sa aka kira mutum, sai ya kashe guda, ya ce guda ta iya kai, ka gani na kashe wancan na raya wancan, naka ana uyo umi. To Ibrahim ya ce to wanga wawa sai an yi da gaske. Sai ce to yanzu za na murce fa inna la yati bi sharri min al-mashriqi fati da bil maghrib. Abin da za a yi mu gane kai ma Allah ne, rana kullum daga gabas take zuwa, to yau ko gobe ta fito yamma in ka isa, babu fitar labi kamar sannan an ka kawaitar da shi. To shi yasa tun da wawa ne wallazi haji Ibrahim fi rabbi bai ma kawo ta da mururu, amma ga nan Fir'auna, Fir'auna, Fir'auna saboda kyakkyawan hankali. To kuma an ce duk da shekartakar Fir'auna yana da kyakkyawan biyayya ga mahaifiya ce, kyakkyawan biyayya. Lokacin ana zuwa cikin gari masallacin Juma'a, akwai wani mai wa'azi, gaskiya ne yana da biyayya ga uwa ce, to amma da shi wannan aka kawo labarin, to ni dai ban taɓa ganin shi rubuce ba. Sai ya ce wato shi Fir'auna uwa ce kuturwa ce, amma in ya gama duk abin da ya kai zai dawo ba ta ko komi, shi ka zuwa ce bayan gida ya wanke mata, ya gyara jikinta, ya ba ta abinci, ya rungume saboda ba ta iya ko tashi, ya rungume ta, ya ba ta abinci, ya wanke ta, ya gyara mata, sannan ya dawo fada. To wannan biyayya da ya kawo mahaifiya ta, to shine Allah ya raga mashi a nan duniya, ya samu tsawon mulki, ya samu mulki yadda duk yake buƙata. Ƙarshe kuma shi kenan can lahira shi da Allah. To ashe kaga in dai kafiri irin Fir'auna zai biya ga mahaifiya ta ya samu Allah ya raga mishi, to balle wanda yake mai imani in ya girmama mahaifiya ta da mahaifi ne, Allah ɗaya san iyaka abin da samu na alkhairi. Kuma shi a laifi na wulaƙanta mahaifiya to yana cikin laifukan da Allah kawa mutum azaba su biyu. Lalle mai wulaƙanta uwar shi sai an mai azaba duniya, kuma lalle sai an mai lahira, sai da wani iko na Allah. Kamar cin jingan lebura, mai cin jingan lebura lalle Allah zai mai azaba duniya kuma sai ya mai ita lahira. Kamar mai barin la'asar ta zama ranko babu dalilin shari'a, lalle sai an mai azaba duniya, sai an mai azaba lahira, sai dai Allah ya gafarta mishi. To da haka a kula da haƙƙin uwaye, musamman uwa.
Kuma ka ga girman Abul Abbas Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ba za a baka ɗariƙar Tijaniya ba sai an ce maka wajibi ne ka kula da haƙƙin uwayenka, musamman mahaifiyarka. Sai an jaddada maka, in baka yadda ba, ba za a baka wazifa ba. Sannan a ce wajibin ka ne ka kula da dukkan haƙƙin mutane, har waɗanda ba musulmi ba, ba wai 'yan ɗariƙa ba. Dole ka mutunta dukkan ɗan adam a wajen zamuwa ce bawa na Allah. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya jaddada cewa Allah zai maka hisabin zaman da kai da ɗan uwanka ko na sakanni in ko haɗu, sai Allah ya maka hisabi da ka gamu da wani lokaci kaza ga watan kaza wuri kaza, me yasa kai mai kaza ko me yasa ba kai mai kaza ba? Dole Allah ya tabbatar da haka zai yi. Da haka shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce in ka gama ɗan uwanka musulmi, ka yi ƙoƙari ka amfane shi duk da za ka yi, ka yi ƙoƙari sai ka amfane shi kafin ku rabu, ko da ko gittawa za ku yi haka. Ya ce ko da da ka saka mashi huska ya ji daɗi ya ga wannan uwa ne musulmi ya samu inshirahi a cikin zuciya ce. Ya ce to in ka yi ka yi ka yi ka kasa amfane shi, to yi ƙoƙari ku rabu ka cutar da shi ba. Ka ga ɗariƙar Tijaniya kenan kuma faida kenan. To da haka shi Fir'auna Allah ya so labarin shi saboda ƙwaƙwalwa da agare da wayo da tataccen hankali, amma ba na tsira ba. Saɓanin Namaru wanda yake wawa takwali, wanda ba abin da ya sani. To kuma ga Namarudu Allah ba shi mulki da ƙasaita da jabbaranci, ba abun da bai yi ba. Amma kuma da an ka tashi halaka shi aka kawo azhafu khalqin lahi, sauro, sauro ya kashe Namarudu, sauro ba na abu ba, bururun ya shiga hanci ne, sai ta samu ƙwaƙwalwa ta ya ta cizo, ya ta cizo har ya kai yana buga kai ga bango, har ya tsaya a ɗauko abu ya ce don Allah buga man kanka, ya an kwaɗe sai abu ya ɗan tsaya kuma can ya dawo, har ya buga kai ne ga bango kan ya fashe. To kaga wanda dai sauro, sauro duk bunƙasa Namarudu, sauro wanda shi ya kashe shi. Kamar Abu Jahali, yara ƙanana sun ka kashe shi, duk shiga ta kashe, wanda yake ashqal ummati. Alladhi qasadu fil Qur'an ala jalalati qadar Ibrahim. Labarin Namarud ya zama ɗan kaɗan, ya yi karanci a cikin Qur'ani tare da girman ƙadarin Annabi Ibrahim alayhi salam. Izna rabbuka Musa, to shine zai dawo. Lailata ra'an nar wa shajara, daren da Annabi Musa ya ga itaciya, ya ga wuta da itaciya, ga itaciya ɗanya sharaf, amma kuma tana ci bal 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 da wuta. Ruju'ahu min Madayan, lokacin dawowa ta daga garin Madayana tare da iyalin shi. Huwa wulida bi Misr, shi Annabi Musa an haife shi ne a Misra. Wa makasa inda Fir'auna 30 sana, ya zauna gidan Fir'auna cikin kulan Fir'auna shekara 30, ana ɗan Fir'auna, ya sa tufafin shi a hau abun hawa ne. Wa hajara minhum lamma aradu bi su'an, ya yi hijira ya bar Misra lokacin da suka yi nuhin mugun abu gare shi. Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Wala yaka bi Madayana, ya koma garin Madayana. Wajalasa inda Shu'aib, ya zauna wurin Annabi Shu'aib 10 sinin, shekara 10 yana mai kiwo. Wa zawwajahu bi bintihi Safura, ya aura mai ɗiya ce Safura. Wa balaga 40 sana, ya kai kenan cika shekara 40. Ruju'ahu min Madayan, dawowa ta daga Madina, 30 ga 10 40. Sa'iran ila Misra, zai koma ƙasar Misra. Ikon Allah, fa akhadha tariqa, sai suka kuskure hanyar komawa gida, wa dallu fil falati, suka ɓata cikin dokar daji. Wa asabal mar'ata talaqu, sai kuma naƙuda ta kama matan nan. Ina ruwan Allah, an ɓace, ga mugun sanyi, ga mugun duhu, ga cikin dokar daji. Kuma da mashi Annabi Musa Allah ya sa mai kishi, bai son tafiya da ranar matar shi don saboda kada a ta kallon mai abu. Da haka sai dare yake tafiya. To iyakar dare ya ɓace hanya, ga tsananin sanyi, ga tsananin duhu, ga naƙuda ta kama matar shi, ga bai da abokin ma ko magana balantana na. Wa laila kana lailata bardin fi gayatil bardi wa thalji, daren da ya zama daren sanyi cikin matuƙar sanyi da saukar kankara.
Sala da Musa fadaraba zindahu wa lam yakhruj minhu narun li shiddatil bardi. Sai kyastun da an gare shi wanda yake kyasa ga wuta ya koma ya sandare saboda tsananin sanyi da kankara, ya zama wuta ba ta fitowa gare shi da tsananin sanyi. To da ya ce mai salan za a buga ya ƙara kamar zai tada wuta, amma babu wuta sai dai ƙara shi kawai. To fa kharaja Musa ya galubu naran, sai Annabi Musa ya zaunar da iyalin shi ya ce zuwa da ɗan wuta. Hajatuhu annaru, ka ko da ya hita buƙata ce abu guda, ya samu wuta don ya ɗebo ya zo a yi maganin sanyi, a yi maganin duhu, a yi maganin bacewa. Fara da lahul hadaratu fi sifatin nari لأن تلك حاجته، لأن تلك حاجته. Sai hadara ta Allah ta gitto ba Annabi Musa cikin sifar wuta, لأن تلك saboda wuta hajatuhu ita buƙata shi, da aka sai hadara ta bayyana da sifa abin da yake buƙata don ya taso mu buƙatar shi, sai ya iske Allah subhanahu wataala. Faƙala da yali ya ce ma iyali shi, ni ara naran, ni ga wuta can na hanga, wa innahu yadhhabu yati bi qabasin, yati bi narin, yati bi shihabi qabisin. Ibaratu falamma ata shajarata nudiya wa ursila nabiyya. Yace ma iyali ne ga wuta can ya hanga, zai ta ya ɗebo wutan nan ko ya ɗosano bakin wuta. Shehu ya ce duka shi ne ibara ce da shi kabas da nar shafi kabasan a kabas ɗin, ya ce duk ibara ce ana da ne kawai ya haiwi wuta zai je ya ɗebo wutan nan ko ya kunno tashi ko dai wani abu ya dawo da haske tare da su. Fata falama ta shajarata, ko da ya zo ma itaciyar nan ga gani ne, nudiya, sai aka kira shi an ya Musa. Wa ursila, to haka wanda a cikin wannan ɗemuwa yanzu an kira suna ne ya san cewa to ya an kai banda mamakin cewa ya iske wutan nan tana ci ne ga itaciya ɗan ya kore shar, kuma ga wani abu ya kira suna ne. Daga nan wa ursila nabiyan, sai aka aike shi annabi. Anitil qawmaz zalimin, daga nan da duka ganin ka ka wuce ka ce wurin mutanen nan azzalumai, ƙauye fir'auna, mutanen fir'auna, zalamu an kusan bil kufr billah, su mutanen fir'auna sun zalunci kansu saboda kafircewarsu da Allah, wa bani isra'ila, kuma sun zalunci banu isra'ila bisti ibadihim, da bautar da su. Ka ce ka ce masu ala yattaqun, ba su jin tsoron Allah, ma'ana su ji tsoron Allah, su kaɗaita Allah, su babbautar da banu isra'ila. Ai shi kenan Annabi Musa sai ya manta da matar shi da sanyi da ɓacewa da komi, shafe ko mutu da cewa shin wada matata ne hito ba sai da aka shekara 40. To haka na aka so ka manta da komi in ka shiga halara ta Allah subhanahu wa ta'ala, banda gudu da su san duwawu, a'a Allah kawai, kuma shi da ma'anar la ilaha illallah. Jihalin da ya baro su amma bai tuna ba har shekara 40 sannan kuma shi ma Allah ya ce bai to ka aika shi ɗan da aka yawa har ya zan babba, tun da ya shekara 40 ga zan babban mutum, sannan ya aika aka an so iyalin shi aka kawo mishi. Ala ya tabu da su ji tsoron Allah. Musa taraka zawjatahu fil falati, Annabi Musa sai ya ban mata ta cikin dokar daji. Wa waladat waladan fi tilka laila, ta haihi yaro namiji a wannan dare. Arsalahu Allah, Allah ya aiki Musa kuma ya tahi. Walam yaltafit ila ahlihi, bai waiwaya zuwa ga matan shi ba, ko cewa to Allah a kula man da iyali na suna can suna naƙuda za su haihu, kai ina. Zaba ila fir'auna wala sai ahlahu, ya ce kawai zuwa fir'auna ya manta da iyalin shi. Wa kaba da amr fir'auna 40 sana aw 30 sana ala al-aqall hatta ahlaka Allah fir'aun. Ya ta fama da lamarin fir'auna da jama'a ce shekara 40 ko ku Allah kalli musu shekara 30, har dai sai da Allah ya halaka fir'auna. Thumma tazakkara, sannan ya tuna da iko Allah, annahu taraka zawjatahu fil fati, shin wa su da wace da wuta ya hau ban mata ta tana naƙuda cikin dokar daji, to ita a an kai da ita. Wa qad zafara ru'atu biz zawja, makiyaya sun.
Rabbanta sun kaga wannan matar tashi, wa alimu annaha bintu nabiyyin, suka san cewa ɗiyar annabi su ce Shu'aibu. Hamaluha ila abiha, suka ɗauke ta zuwa ubanta. Ina mijinta? A'a, mu dai mun gane ta cikin lokaci. Ina Musa? Ta ce na ko san da Musa yake. Fa baqiyat hunaka, ta wanzu wurin Annabi Shu'aibu, hatta halaka la Fir'auna, ha Allah halaka Fir'auna. Fa arsala ilaiha Musa, Musa ya aika zuwa ga matar shi, wa akhadhaha ila Misr aw ila Sham, ya ɗauko ta ya anso ta aka kawo baiti Misr ko kuma Sham. To kaji, haka zal adabu ma'allahi tabaraka wa ta'ala. To haka fa ya kamata ladabinka ya kasance tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-insanu za a tafa amrullahi ya turku jami'a ma siwahu. Shi mutum idan lamarin Allah ya zo mai, to zai bar dukkan abin da ba Allah ba. Amma in ka ga ya kama Allah kuma ya kama wani abu, to kuma shi Allah sai ya bar shi. Ana a ganin shuraka man ashraka bi fi amalin taraktu wa shirkahu. Ni ne mafi wadato duwan za a hada da wani da wani, to duk wanda ya haɗa wani da ni cikin harka, ni na hita na fashi da shirka ce. Za ka sai a ƙoƙari. Haka za al'adabu ma'allahi tabaraka wa ta'ala. Al-insanu idza amarahu, idza atahu amrullahi yatruku jami'a ma siwahu. Allah ya taimake mu.